أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tun da zana gwagwarmaya, alhaqiqatul muhammadiyya fa suna nufin Allah ne, wani sashi ne fa na Allah, wani juzu'i ne na Allah, wani halitta ne baya da farko baya da ƙarshe. Akwai wanda fi wannan mafa.
Wai.
Shehu Tijjani ce wannan mayar karama ce. A Jawahirul Ma'ani. Alhaqiqatul muhammadiyya ko shakka babu, zan ran sai ba zan yi kafara ba, ana nufin ma'aiki Allah ne. To ita mafa ƙaramar halara ce. A juzu'i na 2 babi na 5 a Jawahir Ma'ani kenan, fasali na 6, ya ce alhaqiqatul ahmadiyya ya fi alhaqiqatul muhammadiyya. To shi kuma me zai zama tunda wannan madin Allah ne? To shi kuma wancan ahmadiyyan fa sai dai ya zama wani abu da babbar fasara ba. To bari mu yi tambaya. Shin wannan alhaqiqatul muhammadiyya ɗin nan wanne ne da cikin hudun nan? Wai Allah ne mai zaman kansa? Eh, akwai haka rubuce, zan karanto yanzu in Allah ya yarda. Ko kuma wata gaba ce daga zatin Allah aka halicci wannan din? Dukkan su biyun ka yarda kafiri ne kai. Na biyu, kama kafiri mai ji Qur'ani original, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. A kafura ma original wannan yanzu Qur'ani. Wannan biyu kenan. Na uku, a'a, shi ba Allah ne mai zaman kansa ba, ba kuma wata gaba ce na Allah ba, a'a, wani halitta ce, wata halitta ce wacce ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Mun zo babin hawadis la awwala laha, nan ma dan kafirci ne. To na uku, a'a, ba duka uku ba ne, amma wani haske ne da aka samo daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake sarayan jarayan kenan a jikin kowane wali, kamar yadda Shehu Tijjani ma ya faɗa. Wannan abun yana gudana jikin kowane bil'adama, sannan yana gudana jikin kowane wali. Za ka samu wali yana cira kansa, ni manzo ne, ni ne Muhammadu Rasulullah. Saboda wannan hasken yana gudana a jikinsa tamkar gudun jini. Shi ma an ka aminta ka yarda a musulunci wannan akwai, za mu ce da kai ka kafurta. Mai sauƙi sauƙi shine halitta ne na farko wanda daga shi aka halicci dukkan halittu. Sai mu ce da kai to ina dalili? Don mu musulmai ne ba arna ba ne, mu koma mu sai da dalili. Ja mana aya mu ce samina wa tana, ja mana hadisi mu yadda. Amma haka kawai molonka akan titi ka sace ta ka zo ka wasa mana zakiya mu ce eh ai tunda wannan ku ba kwa gane ko yan izala na wallahi ba kwa ganewa. Waliyai akwai sirri malam, akwai ai Ibn Taymiyya na kuma din ya faɗa ai istilahin sun ai ba kwa ganewa. To tunda kai ka yarda Ibn Taymiyya ya gane, mu maka yaren sa.
Shine.
Shirin ka yarda shi din ya sani? In ka yarda shi ya sani, to sai fahimta maka yaren sa, mu gaya maka daga yaren sa. Kun gane littafin? Sunanta me? Alhaqiqatul Muhammadiyya am alfalsafatu al-aflatoniya. Al-aflotiniya. Shi duk da haka wannan gaba ɗaya ya ɗauka wannan malamin. A duk da haka wallahi innahu huwa Allah. Innahu huwa Allah. Ba lokaci kawai zan yi shafa-shafa ne na wuce. Zan fari shafi, zan fari juzu'i, zan fari shaf ba lokaci. Abubuwan suna da yawa. In ce a littafi kaza, ci kaza, ci kaza, sauyi a haka zan faɗa. Kun gane? A Jawahirul Bayani, juzu'i na farko. In na ce a Jawahirul Bayani na fi Darul Fikri.
Juzu'i na, afwan, juzu'i na biyu, shafi ta 228, Shehu Tijjani ya ce, jumi'a fil haqiqatil muhammadiyya kullu ma ahata bihi ilmullah. A hakikanin annabi duk ilimin Allah ya tattara, duk abun da Allah ya sani, to wannan hakikanin muhammadiyya ya sani. To shi wannan wanda duk ilimin Allah ya sani ɗin nan bai saba ma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Na'am. Ya saba mata.
Shi wannan ma musulunci ne. Allah ya gyara. A Jawahirul Ma'ani shafi ta 218, a juz'i na biyu kenan, Shehu Tijjani ya ce annabiyu ainu zatillahi aliyya, annabi shine ainihin zatin Allah maɗaukaki. A babin hakikatul muhammadiyya shine ainihin zatin Allah maɗaukaki. A Jawahirul Ma'ani shafi ta 35 akwai irinsa a 58, akwai kuma irinsa a 181. Wannan ma'aikin da ya rayu a Madina, hakikaninsa ta muhammadiyya, in za ka duba wannan man da ya rayu a Madina, inuwa ne, inuwa ne. Ko Abubakar bai taba ganin hakikanin annabi ba, ba annabi ya kalla ba, inuwan annabi ya kalla. Wannan Jawahir Ma'ani guri uku a rubuce, kamar yadda na lissafa muku a shafi 35 da 58 da kuma 181. A shafi ta 61 akwai, 108 akwai, 286 akwai. Shehu Tijjani ya ce awwalu ma khalaqa Allah ta'ala ruhahu sharifa wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya. Yace farkon abun da Allah ya halitta shine ran ma'aike. Yace farkon abun da Allah ya halitta kenan, kaga yanzu Allah daban, wannan halittan daban, tunda yace Allah ya halitta, kenan akwai mai halitta, akwai abun da kuma aka halitta. Sai yace wannan abun shine wahiya al-haqiqatul muhammadiyya. A shafi ta 88, Jawahirul Ma'ani kenan, irin shi a shafi 160, irin shi kuma a shafi 384 a wata nuskan kenan. Don akwai gaban da babu a nuskan Darul Kutubi Ilmiya, amma na zan faɗa yanzu a Jawahirul Ma'ani na Darul Kutubi Ilmiya, wannan da zan faɗa babu shi, amma sauran nuskan duka akwai. Yace fil mashi'ati iblisu far'un anil haqiqatil muhammadiyya. Iblis, sai da yace iblis, yace daga hakikanin shine iblisu wani sashi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan a juz'i na farko, babi na huɗu, a jawabi mai cewa ya iblisu da jahannama ko jahim da shaitan, shayatin jam'a ya kawo, dukkan su an samu su daga nuraniyan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, ai zulmaniyar ma'aikin sa. Don annabi akwai an-nur, akwai az-zulma, to daga zulmaniya ne aka samu waɗannan gaba ɗaya. Idan ka zo ka ce da mu waɗannan kazantan daga wannan sarkakken halitta aka samu su, ka cuce mu, wallahi tallahi, wallahi ka cuce mu. A Jawahir Ma'ani shafi ta 139, Shehu Tijjani ya ce tajalla Allah ta'ala au tajalliyu Allah ta'ala bi kamali zatihi fil haqiqatil muhammadiyya azhar. Bayyanar Allah a hakikanin muhammadiyya fi fitowa fili, don shine mazhariyatu zatihi, mabayyanar zatin Allah. In Allah sai ya bayyana da zatinsa, to sai ya bayyana da ma'aiki. Zai iya bayyana da kowa, amma ya bayyana tare da ma'aiki ya fi fitowa fili, in ji Shehu Ahmad Attijani mai Jawahiru Ma'ani, kuduwan 'yan tarikar Tijaniya. A shafi ta 242, 242, ya ce tajalliyu zati wal uluhiyya, bayyanar Allah ta zati ko ta allanta a zatin ma'aiki A kamata bi kamalatiha azhar min annabi sallallahu alaihi wasallam, da kamalansa zai fito fili daga ma'aikin ya bayyana. Subhanallah. A shafi ta 183, 183, inda yake roƙo alhikni bi nasabihi, yake roƙon Shehu Tijjani, yake roƙon ya zama ya daga cikin nasabin annabi. Nasaba ba na jini yake nufi ba, wata matsayi yake nufi. Yake yana roƙon wannan nasabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, littisafihi bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka'annahu ainuhu. Ma'aiki sallallahu alaihi ya siffantu da dukkan siffofin Allah. Shi din Shehu Tijjani yake roƙo. Duk siffan Allah akwai tare da annabi, duk sunan Allah akwai tare da annabi. Kai ba ma haka ba, kaman ma shi ne dan Allah. Ka sha rubuta hatta ka'annahu ainuhu, kai ka ce ma annabi shine Allah. Ka duba mushabaha, ka'annahu, me wannan sunan kafin? Kafu tashbihi, kamanta Allah da halitta haramun ne, shirka. Shirkun, ba kaman Allah, bal ba ma Allah ba, ko kaman annabi din babu. Duk halittan Allah ba kaman ma'aiki, wallahi tallahi babu. A Jawahirul Ma'ani shafi ta 187, Shehu Tijjani ya ce annabiyu huwal haqq, ma'ana Allah, annabi shine Allah. Shafi ta 222 a Jawahirul Ma'ani, inda yake sharhin kalmar tajidu minha, ya sa shi in bracket, sai ya ce ai minan surati lati ansha'aha minan nuril kamil wa hiya al-haqiqatul muhammadiyya. Shine fa ya ce a shafi 229, an-nurul kamilul mutlaq huwa Allah. Kammalallen haske da ke mutlaq shine Allah. Nan kuma ya ce shine haqiqatul muhammadiyya. A shafi ta 220, 244, juz'i na biyu kenan, Jawahir Ma'ani, yake cewa annabiyu huwa Allah, wallahu huwa annabi. Allah annabi ne, annabi Allah ne, ba a raba Allah da annabi. Haisu anta huwa wa huwa anta, salli alaihi. Ai anta, haisu anta huwa, ya Allah, ai kai din kai ne annabi din, wa huwa anta, kuma shi din kai ne, salli alaihi, yi mai salati. Mun san ma'aiki zabi ne na Allah, masoyi ne na ƙarshe, amma kar mu kai shi ga Allah, saba ma annabi ne da kansa. Kar ku wuce iyaka a lamarina, kamar yadda Kiristoci suka wuce iyaka a lamarin Annabi Isa. Annabi ya ma hana a wuce iyaka. Amma in sun ce da kai, kai tsaye kawai a ce da kai annabi Allah ne, ba za ka yadda ba. Ba za ka sai a ce da kai to a kai ina, amma halitta ce mai babban daraja da ɗaukaka, kaza ka sai ka jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan shafi ta 222 ya ce wa suratu laha kal mir'at tatara'a fiha. Ce annabi sallallahu alaihi kamar da Malam Bashir ya karanta, nuskha ce, kofi ce ta Allah, ya ce Allah da annabi kamar mutum ne a gaban madubi. Allah da ma'aiki kamar mutum ne a gaban madubi. Idan ka tsaya a gaban madubi, me zaka kalla? Amma ya hakikar majaz ne yayi. Kun gane? Idan na tsaya na kalli madubi, kai na zan kalla ba, amma wanne ne hakika? Wanne ne majaz? Haka ne. Allah ya gyara mana imani. Ya ce fa innahu subhanahu wa ta'ala. Wai me ma'anar subhanahu wa ta'ala ne? Bayan kana tara shi annabi ko kace subhanahu wa ta'ala. Da Allah mana bayan ka ji ka hada shi halittu ko kace subhanahu wa ta'ala. Wanne ne subhanahu, wanne wannan ne? Wai yara, yanzu kaga ba mayura ba fa, ba mayura ba. Fa innahu subhanahu wa ta'ala yara fi tilka surati aina zatihi al-muqaddasa.
Allah ne zai kalla daga wancan sura ta ma'aiki, zatinsa zai kalla. Mir'at. A shafi ta 238 ya ce, alhaqiqatul muhammadiyya allati hiya mahdun nuril ilahi, ita ce sansa tsagoran hasken Allah. Wannan shi haqiqatul muhammadiyya, wanda ba halittarsa aka yi ba, kuma hasken Allah subhanahu wataala. To inda ma'aiki daga hasken Allah aka gusura aka halitta, da bai kamata ya rasu ba. Duk da su ba su yadda ma ya rasu ba yanzu haka, saboda hakan ba su yadda ya rasu ba. A shafi ta 240, fa innaha ainul aini wa ainul ha'i, fal ha'u hiya huwiyatu zati wal ainu ainuha. Zatin zatin ne. Huwiya shine duk abu da yake bance Allah, shine daga zatin annabi. Duk abun da yake bance Allah daga zatin annabi yake tabbata. Da na san haka ne, da tun farko kawai Fatiha zan yi tashi.
A ci gaba kan ai da sauran lokaci.
Korai kuwa, don yanzu ban ma shiga ba mu a wannan na hatula kare sai ban ma shiga ba.
Ka yassara ta yi.
A babu, ina za mu shiga aikin mutane ai. Allah dai ya ganar da mu. Allah ya ganar da mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Mu yi hattara jama'a, mu tashi mu yi karatu, ta nan ne za mu fahimci komai. Barna tana zuwa, da karatu ake kare ta. Amma ka zuba hannu a cinya ka zauna, duk guguwan idan ta zo da kai za a yi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu.